يا لا له يا لا لالي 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 يا لا له.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana, wannan wata mai albarka. Da farko, sunana Maɗahir Nasir, wakilin hakimin Kura, Alhaji Bello Ado Bayero, ɗan Darman ɗin Kano. Na farko, abin da zan jawo hankali ko ne godiya da gwamnatin jihar Kano. Duk shekara, duk wata irin wannan ya gabato, sukan ɗan ware wani tallafi na jama'a na marasa ƙarfi da ake taimaka musu gurin ba da abubuwa na ci don buɗe baki. Mai martaba sarki shi ma yakan yi wannan gudunmawa a fadarsa. Maza da mata sukan zuwa su zo su karɓi wannan tallafi na wannan sadaka da ake yi don buɗe baki da murnar wannan wata da muke cikinsa. Da girma hakimi ma a ƙaramar hukumarsa, shi ma yakan ɗan samu abubuwa kamar soya ƙosai da kunu da dabino, akan tara jama'a ƙofar gidansa ya raba wannan abin saboda Allah, saboda Annabi. Al'umma kusan ce da attajirai da masu hannu a shuni, muna so su yi koyi da wannan shugabanni da Allah ya ba su na ƙoƙarin yin wannan sadaka mai albarka domin samun alherin da ke cikin wannan wata. Wannan wata kowa ya riga ya san shi, wata ne na ibada. Daga lokacin da aka ce an yi assalatu, an kama baki, to yana da kyau mutane su ɗauki carbi daidai bakin gwargwado, tasbihin da za ka iya yi, salatin Annabi ne, istighfar ne, ka ta yi. In ka samu lokaci, ɗan samu Alkur'ani shi ma ka dinga karantawa ma ta yassara abin da ya samu. Dai wannan wuni ba a so ka zauna haka ko ka ringa faɗan maganganu na ashararanci, domin baya cikin addinin Musulunci, musamman a wannan wata mai tsarki. Da haka ina jawo hankalin jama'a su duba Allah, su taya shugabanni addu'a, a dage a wannan hali da muka tsinci kanmu, a dage da addu'a babu dare ba rana gurin gaya wa Allah abubuwan da suka damu al'umma. Da fatan Ubangiji Allah Ubangiji sa mu dace, alherin da ke cikin wannan wata kuma Allah ka sada mu da shi. Dukkan wanda ake yi wa rahama a cikin wannan wata, Allah ya sa muna daga cikinsa. Sannan sanin kan jama'a ne, sun sani Kano duk lokacin da aka ce watan azumi ya kama, ko ina ka zaga, saƙo da loko, za ka ji ana wa'azi da karatun Alkur'ani mai girma. To daga ƙarshe kuma nake jawo hankalin talakawa da al'umma Annabi da su dage su duba yara. Dai an riga an musu hutu na makaranta, a zaunar da yara su ta yin tilawa a gida na Alkur'ani da dala'ilu. Wannan shine abin da ke ganin zan iya jawo hankalin mutane a kansa domin a faɗakar da jama'a, kuma mutane su kula, su dage, su san cewa mun shigo wata mai albarka mai tsarki. Kirana da 'yan kasuwa da zan yi, ita dai kasuwa kowa ya sani, annabin ma ya riga ya yi kasuwanci. Ba ka je kai kasuwanci kana ganin mutane suna cikin wani hali ka sa abin da ka samu a asusun ka ɓoye, ba shi ba ne. Ana son taimako, ko ya ake ka ringa taimakawa waɗanda ba su da shi, domin shi ne Allah zai ƙara wa dukiyarka albarka kuma ya sa ka a cikin ladan da ake buƙata a wajen Allah. Saboda haka ina jawo hankalinsu da su daure. Shi al'amari na dukiya sai ka daure sannan za ka iya sarrafa ta ma ta yassara daidai abin da ya samu. Ba zan ce gaba ɗaya ba, yawancin 'yan kasuwa suna daidai bakin gwargwadonsu, wasu kuma ba sa yi. To muke jawo hankali ga waɗannan da ba sa yi, su ma su dage su shiga cikin wannan romo na wannan wata mai albarka. Kamar yadda mai tambaya yake tambaya, hakika kamar yadda ka faɗa, garin Kura gari ne na manoma, gari ne na maƙera, gari ne kuma na wanda ba za ka zo ka same shi yana zaman banza ba, sai dai idan shi ne ya so. To alhamdulillah, yanzu ko ka zaga cikin garin Kura za ka ga babu kowa.
Kowa yana gurin nomansa, ɗan kasuwa kuma ya tafi kasuwarsa. Amma duk inda aka ce la'asar ta yi, to za ka ga kowa da garma a wuyansa, wani ma da inji a kansa, wanda tiyo a kafaɗarsa. To shaida ya dawo daga gona kenan. Kuma alhamdulillahi masarauta tana iya bakin ƙoƙarinta wurin faɗakar da mutane fidda zakkan nan ta noma. Alhamdulillah kuma suna yi daidai bakin gwargwadonsu, inda Allah ya yassare kowa zai samu ya fitar da wannan amfani nasa na gona da aiki, kuma suna fidda amfaninsu kuma su siyar a garin Kura ba sai sun tsallaka wata local government ba. Wannan abin alfahari ne, abin farin ciki ne da duk inda muka zaga muka tarar cewa mutane suna zaman banza, za mu tura su gurin manoma ko mu samu musu aiki. Kullum aikin mai girma hakimi kenan. Salamu alaikum.
يا لا له يا لا لالي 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 يا لا له.